To Allah in al'ummar nan Allah ya jarabe mu, ya jarabe mu da malamai. Yaro ne wanda inda yana gaban ka zai yi ladabi, amma in yana bayan kwamfuta sai zage ka, ba ashar sai ya maka. Shi ɗin nan fa da yana tare da kai nan fa za ka gan shi ya yi ladabi, amma da yake yana faceless sai ka gabe da kunya. Ɗin nan dai duk wanda ya zage ni fa ni ma na yafe mishi. Ka san me yasa? Ban so in tsaya gaban Allah da kazamin mutum wai muna shari'a. Na yafe mishi Allah.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News.
A cikin wannan bidiyo za ku ji yadda Dr. Ahmad Gumi yake bayyana damuwarsa kamar yadda malamai suke zage-zage da cin mutuncin juna a kafafen sada zumunta, tare da ba da shawara ta musamman ga ɗaliban ilimi da cewa ya kamata su fi mai da hankali akan zuwa gaban malamai suna ɗaukar ilimi domin samun rayuwa mai albarka, inda a ƙarshe bayyana cewa ya yafe ma dukkan wani mutum da yake zagin shi saboda wasu kurakurai nasa, domin ko ba ma ya buƙatar a je gaban Allah ana yi musu hisabi da shi, kamar da yadda za ku cikakkun jawaban daga bakin shi a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Kun ga shi yasa kwanan nan aka zo da wani abu, wato mutane muna da saurin gaggawar hukunci. An ce alhukma balagansu awanis, an lura a cikin al'umman mu hadde ta arewa su ne ci baya a wurin ilimi, ko ba haka ba ne? Eh? Sai aka fitar da makudan kuɗi wajen miliyan dala miliyan 50. Me za a yi da wannan kuɗin? A gina musu makarantu, makarantu mai laboratory. An ce ma har ko da makarantar in dai akwai irin yawan nan matan, in akwai maza ma, don an ci albarkacin kaza kadangare ke shan ruwa, in akwai maza ma a gyara makarantar, a gyara curriculum fa. Curriculum WAEC ne, curriculum NECO, curriculum JAMB. Wannan kuɗi an zo da shi, shine ake kira agile. Agile na gama sun saka advertisement a wani wuri can. Shikenan, shikenan. Wato Allah in al'ummar nan Allah ya jarabe mu, ya jarabe mu da malamai, ya jarabe mu da malamai. Ba dukansu ba fa, domin za ku ga dattijan malamai ba sa hayaniya da surutu, ko kun ga suna yi? Dattijan malami wanda ya samu tarbiyya a wurin malamai, za ka same shi da ɗabi'a mai kyau, mai abun nan. Ko da kuna saɓanin aƙida da shi, za ka same shi yana da hankali, yana kuma abubuwa mai abun nan. Amma matsalar mu wayannan ƙananan yaran nan da suka taso, 'yan midiya, kun sai dama ya nake maka magana, ku bar auren mata kan midiya ko? Don ita midiya abinda take yi faceless. Yaro ne wanda inda yana gaban ka zai yi ladabi, amma in yana bayan kwamfuta sai zage ka, ba ashar sai ya maka. Shi ɗin nan fa da yana tare da kai nan fa za ka gan shi ya yi ladabi, amma da yake yana faceless sai ka gabe da kunya. To shi yasa nike ba mutane, ana isti'inasi da ilimi a media, ku yi hankuri ku istinasi, amma ka tabbata kana zuwa kuma gaban malami kuna karatu. Kada ka ce a'a ina jin wa'azi, la, ka tsaya da malami. Shi yasa Malik Aliya da ta yaro tun yana ɗan ƙaramin yaro, ta mai wanka, ta sa mai turare, ta ɗaura mishi rawani. Kuma in ka lura duka tsagerun malaman nan zaka gansu da rawani? Za ka gani su rawani. Tsageru ne suke ce ai an samu bin Mas'ud wata rana ya soki Uthman bin Affan. Shi ne abin Taimiyya yake cewa in har da gaske Abdullahi bin Mas'ud wanda ke sahabin annabi ne, in har ya soki Uthman bin Affan, to ai Uthman bin Affan ya fi shi falala. Wannan ba sukan Uthman bin Affan bane, wannan aibanta waye? Abdullahi Mas'ud, aibanta shi kuke yi, maimakon ku nuna ya aibanta Usman. Saboda haka kada ya dame ka ko kaɗan. Ni inda dai duk wanda ya zage ni fa ni ma na yafe mishi. Ka san me yasa? Ban so in tsaya gaban Allah da kazamin mutum wai muna shari'a. Na yafe mishi Allah. Ga gwamnati Ta samu wannan loan ɗin don ta gyara makarantu. Maimakon mu tsayawan daka, tsayin daka, mu ga cewa an gyara mana makarantun matanmu ko kuma an gina wayansu makarantun mata. Abin da ya kamata mu yi kenan, ba mu fara yayata cewa wannan an zo komai dai da ya zo sabo, kuma Allah ya hana haka fa. Wa idza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bihi wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum. Yastanbitunahu minhum, komai ya zo akwai masanan shi, ko menene. Ba ku ganin Turawa, in abun security ne za su zo da general, in abun wannan ne su zo da doctor, in abun gini ne su zo da architecture. Masanin abu ya zo ya ma mutane bayani, ƙarshen ta kuma shugaban sai ya zo ya mishi, ya zo ya ma mutane bayani. Haka ake so. Amma ba da mutum ya ji wani abu ba, ko na tsoro ko na abu, wata ta ya hau kan mimbari ko shiga rediyo ko social media ya ta yayyaɗawa yana ba da hukunce-hukunce da abin da bai sani ba, domin wannan yana ruɗar da al'umma. Wato al'ummar mu muna da wani abu da ake kira social intelligence, ba mu da shi. الذكاء الاجتماعي أو الذكاء الاجتماعي, social intelligence ba mu da shi. Bari ba ku misali ku gani, kudaje guda biyu, da kudan zuma da kudan kashi, duk ba kuda ba ne? To wannan yana da social intelligence, shine kudan zuma. Ɗan jaririn kudan zuma yana fitowa ya san abin da zai yi, domin zai samu al'umma akan tsafta da kuma ilimi. Sai an koya mishi da ake rawan nemo hure. Ɗan ƙarami gashi na fito, amma ya samu al'umma mai ilimi, mai hankali, saboda haka shi ma zai taimaka wurin yin zuma. To shi kuma wancan ƙudan kashi, dama bola za ta je ko wani ƙazanta ta je ta sa ƙwayaƙwan nan ya fito ba tarbiyya. Yanda ya fito cikin kashin nan, haka kuma zai dinga neman duk inda ƙazanta yake yana nema, domin ba su da social intelligence. Wato Allah na yi ma wasu dabbobi, wasu mutane social intelligence. To mu annan an jarabe mu a cikin duniya, mutanenmu na arewa an jarabe mu da social intelligence. Ɗaiɗaikunmu muna da wayo, amma in mun haɗu ba mu da wayo, dolaye ne. Yanzu nan ma ga sha miƙa mana taliya, mun miƙa milkin, dolanci ne fa wallahi, ba mu da wayo. Dukiyar ƙasa duk an sace, an ƙwace, ba mu da wannan wayo. Saboda haka wayannan da kuke gani suna wani abu na ana fanka makan individual intelligence ne. Muna son social intelligence, kuma bai haɗuwa sai da haɗin kai. Mu haɗa kanmu, mu bar sukan kanmu, mu bar zagin kanmu, kuma mu yarda muna da shugabanni. Komai yana da nashi ahlul zikri, was'alu ahlul zikri in kuntum la ta'lamun. Komai yana da nashi ahlul zikri. To in mun ɗauki wannan rayuwa, sai kaga za mu abin da Allah ya muna kuma bai mu wasu ba. Allah ya ba mu ƙasa mai kyau da yanayi mai kyau. Yanzu cikin sanyin nan da ake, wata ƙasa ba ka yi fita, amma mu gashi ana sanyi, amma ga mu nan zaune. Allah ya ba mu ƙasa iyakan ganin ka, koriyar ƙasa, dabba su ci, mu ma mu yi noma. Komai Allah ya ba mu, kuma Allah ya ba mu lafiyan ƙarfin jiki, ƙarfin jiki. To menene? Mu haɗa kanmu don Allah. Allah ya taimake mu.
Na je na halarci halkan karatu na wani malami da yake yi na a Jos akan rabon gado. Na yi mamakin yadda yake karatu da yadda ɗaliban matasa ne da littafin Askari ana karatun dalla-dalla. Wato karatun da yake yi gaba ɗaya bai wuce rabin shafi. Karatun da ya musu rabon gado ne, ya yi musu bayani dalla-dalla. Na zauna, ni ban sani ba, ashe na koyar da shi shekara 30 da suka shuɗe. Da na zo sai na zauna haka kamar inda na zauna, sai ya ce a sai da kujera. Na ce a na zo da aka bani littafin na buɗe. Wallahi malam, yanda yake karatun nan, da haka ɗaliban ilimi suka koma suna zuwa suna karatu su zauna, to da duk wannan hayaniya ba za a yi ta ba, saboda karatu ne tsagwaranta. Sa'an nan ɗazu malam kana nan, dattijan na Malam Abdulsalam yana karatu kafin kai shigo da juma'a, sai aka mishi tambaya: "Malam, menene hukuncin muna cikin masallaci sai aka kira waya sai in ɗauka?" Sai ya duba littafi ya ce, "Kun ga wannan littafin, lokacin da aka yi shi babu waya, don haka babu hukuncin a ciki."
To kaga tawadu'un, maimakon ya ce ga hukuncin gashi gashi, sai ya ce a'a, ni ban karanta ba, karatun da nake yi ina muku bayani ne akan ya za a bi liman, ya liman ya kamata yi. To wannan hukuncin da ka kawo mana ban san shi ba yanzu. Yawa, to saboda haka wajibi ne mutum ya zama cewa yana da alƙalamin shi. Wannan bayanin da malam yake wani lokaci, ga alƙalami ga fensil, ko a cikin littafin, in littafin ka ne, in ba namu ne na masallaci ba, domin in namu ne na masallaci ko ka yi rubutu a ciki, sati mai zuwa an zo ba shi za ka ɗauka ba. To amma idan naka ne, to sai ka yi rubutu a gefe, ko kuma ka zo da ‘yar takarda, abin da ake faɗa sai ka rubuta shi a gefe. Wannan shine ilimi. Amma duk abin da ake yi na hayaniya ɗinnan ba ilimi ba ne. Saboda haka ku yi haƙuri kamar yadda malam ya faɗa, don Allah kada mutum ya ce ni an zage ni sai ka zage sai ka rama. Duk wanda zai yi hayaniya yi hayaniyan shi kawai, kai dai ka tsaya wajen karantar da mutane ilimi na haƙiƙa. Wannan shine abin da nake so in ce akai.
To haka ne, haka al'amarin yake. Me kawo mu?
A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da kan al'ummar musulman baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karan ku na farko zuwa nan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.